To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Shi abin da yake faɗa na cewa mutum ya bayar da farashi, ce kuɗi hannu kaza kuma bashi kaza, ya halatta? Shi ne ce akwai matakai guda uku. Akwai taqriru thaman, faɗan farashi. Sannan akwai ta'aqud, ƙulla ciniki. Sannan akwai taqabud, karɓan abin da aka saya, aka ƙulla ciniki a kansa. Shi taqriru thaman ya halatta ya zamanto ka tabbatar da farashi sama da ɗaya. Ka ce ga farashinka kuɗi hannu, ga farashinka wata ɗaya, ga farashinka bayan wata, ga farashinka biya wata 2, ga farashinka biya wata 3, ga farashinka biya shekara. Duk ka faɗi wannan, ba abin da zai hana ka ba ƙulla ciniki ba. Amma aka tashi ƙulla ciniki, dole ka ayyana wanne ne daga cikin waɗannan farashi da aka faɗa, da wanne aka ƙulla ciniki a kai. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ba'a bai'ataini fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba. Wanda ya ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya, to yana da wannan farashin mafi karanci ko kuma riba. Idan bai ayyana ba, ya faɗi farashin guda biyu, ya ce an ƙulla ciniki bayan ya ba da farashi biyu, to ko dai ya ɗauki farashin kuɗi hannu ko kuma ya ci riba, saboda bai ayyana ba. Don haka, amma in ya riga ya ayyana, ya ce to shikenan, na ɗauka biya bayan wata ɗaya, to ga farashinka, to kaga babu rigima, ba riba, ba gharar. An fahimta? Saboda haka sau da yawa mutane suna cewa wannan farashi, faɗan farashi biyu bai ataini fi bai'a ne. Ba bai ataini fi bai'a ba ne. Taqriru saman ba ƙulla ciniki ba ne. An fahimta?